أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbiyyar Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah mabuwayi mai cikakken iko wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali, shirin da yake magana ko kuma yake zaburar da mu akan mu yi aiki da hankulanmu, domin aiki da hankali shine sanadiyyar tsiran bawa a duniya da kuma lahira. Aiki da hankali shine abin da zai sa mutum ya ci moriyar rayuwarsa, ya fahimci addini, sannan kuma shi yake taimakon mutum ya zama yana sara yana duban bakin gatari. To a shirinmu na aiki da hankali na baya, kafin mu samu ɗan tsaiko, muna cikin magana ne akan ya zama wajibi hankula su dinga kallowa, suna leƙowa, suna dubo, subhanallahi, masu nadama a lahira. Domin wannan leƙowar da dubowar da kallowar shi zai hana mutum kuma ya zama daga cikin masu shirin yin nadama a lahira. Allah kai mana sani. To alhamdulillah, duk da cewa dai bamu ƙarasa bayani akan haka ba, amma yau insha Allah zan tsallake, za mu yi magana akan wani abu da subhanallahi ya faru a cikin ƙasarmu. Abinda ya wajaba a gare mu mu yi aiki da hankulanmu saboda mu amfana da abin da ya faru. Ina magana ne akan musibar da ta samu waɗanda suke a cikin Maiduguri. Bayan mun yi musu addu'a, mu taimaka musu da addu'a, mu taimaka musu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana, mu ji tausayin su, kada mu manta su a cikin addu'o'inmu, sannan kuma mu dawo ya zama cewar mun yi aiki da hankulanmu. Wannan abin da ya faru alert ne ga dukkanin mai imani, alert ne ga dukkanin mai imani, ana alatin ɗinmu ne. Wallahi al'azim, subhanallah, lokacin da abin ya faru na sani, na duba na ga ɗan irin abin da zan iya gani ya faru, tsoron da na ji da abin da ya kawo min zuciyata shi ne, to yanzu da ƙiyama ce ta tashi, ya za a yi, ya za mu yi? Yanzu rayuwar da muka mai da kanmu banda duniya babu abin da muke lissafi, banda ƙoƙarin yaki haram, yaki haram, ba magana yaki halal, yaki haram, yaki haram, yaki haram, babu abin da ake yi a cikin rayuwar sai rayuwar da ta juye, ta juye daga hankali ta koma hauka. Rayuwar subhanallahi a junanmu kowa ya blocking ɗin ɗan uwansa, kamar irin a titin nan a junction ya zama cewar kowane angle gaba ɗaya sun zo sun toshe, ba ta inda za a fita. Haka aka yi a rayuwar, kowa ya blocking ɗin ɗan uwansa. Hauhawar farashi, tala'ib bil as'ar na hauka, abin da duniya ba ta taɓa gani ba. Yau mutum ya je ya sai abu, amma kuma kafin kwana ɗaya biyu abin ya ninka kuɗinsa, kafin sati abin zai iya ninka sau biyu. Hauka. Hauhawar farashi mun sani a cikin addininmu, a cikin shari'armu, ya faru a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam. Lokacin da sahabbai suka je wurin Annabi alaihi salatu wasalam suka ce, ya Rasulullah, fasa'ir lana, kai mana price, ma'ana ya kayyade musu price.
Ya nuna musu cewa inna Allah huwal musa'ir, Allah subhanahu wata'ala shine yake price, alqabid albasit, mai damƙe arziki mai kuma buɗe arziki shine. Yace yana fatan ya haɗu da Allah ba, yana fatan ya haɗu da Allah ba haƙƙin kowa a kansa. Abinda hadisin malamai suka ce ke nuna, shugaba bai isa ya ƙayyade price ba, matuƙar idan ya zama na cewar kayan abinci ne ko kayan masarufi ne suka yi wuya, ma'ana suka yi ƙaranci. Abinda za mu fahimta, idan Allah subhanahu ta'ala shi ya so price su tashi, to abin da yake faruwa shine kayan abinci da kayan masarufi sai su yi ƙaranci, to dole kuma price sai ya tashi. To wannan idan ya tashi, abin da Allah yake so ya yi, Allah yana so ya buɗa wa wasu su samu kuɗi, Allah yana so ya danƙe wa wasu ya zama ba su da kuɗi. Wannan shine ma'ana inna Allah huwa al-musa'ir al-qabid al-basit. Amma malamai suka ce tala'ib bil as'ar, idan ya zama da cewar ana wasa da price, wannan halin da muke ciki ba maganar wai rashin kayan abinci ba ne ko kayan masarufi ba shi ba ne, zalunci kawai kowa yake gasa dan uwan shi na hauka, a inda ba a taɓa yin wannan abun ba. Ya zama na cewar ka saba siyan abu 1,000, sai ka je siyansa sai a ce maka 2,000. Kuma idan ka zo kai amfani da abin, in ka buɗe abin, an rage masa quality kusan 50%, kusan 50% an rage masa quality. A ina aka taɓa wannan? An ƙara kuɗi an rage quality, an ƙara kuɗi an rage quantity. A ina aka taɓa wannan? Lokacin zalunci, lokacin kashe-kashe ba dalili, lokacin yanke hanya fashi, lokacin subhanallahi zalunci, zalunci yanzu salo-salo mutane suke. Akwai zalunci na fin ƙarfi, akwai zalunci na dabara, akwai zalunci ana buɗe maka baki, ane maka dariya, ane maka komai. Billahi al'azim kal differently. Lokacin istihza'i, lokacin da ake me, lokacin da ake subhana istihza'i, ba ni kalmar nan a istihza, afwan, izgilanci da shari'ar Allah. Lokacin da aka yi wa halalin baya, aka juya mata baya, subhanallah. Lokacin da aka jahilci mahalicci, aka jahilci Annabi alaihi salatu wasallam, ake wasa da abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo, shine fa wannan lokacin. To yanzu abin tsoro shine idan da yanzu kamar wannan abin da ya faru a Maiduguri ga 'yan uwanmu ya zama cewar tashin kiyama akai, to da waɗanda suke cikin wannan halin ya za su yi? Dukiyar da suke tarawa suke tsamfarewa suke cutar talakawa ya za su yi? Wannan shine abin da hankali ya kamata, wallahi al'azim. Alert ne ga kowa, mutum ya san cewar Allah al-Qadir al-Qadir al-Muqtadir, wallahi al'azim yana sanar da halin da muke ciki. Ko mutum bismillah sai ya tara, bismillah sai ya kuntata, bismillah sai ya tsada, bismillah sa idan duniya ta sace. Yanzu waɗannan bayin Allah, wannan abin da ya faru a gare su ya isa wa'azi, ya isa wa'azi. Duba abin da ya faru cikin dare, cikin dare mutum ya gama mu'amalar shi, ya gama harkar shi, wani ma bai gama mu'amalar ba, ba shiri, wani da kayan bacci, wata da kayan bacci, wani da ɗaurin zani a ƙirji, wata da ɗaurin zani a ƙirji, subhanallah. Ruwa ne ba wuta bace, ballantana ce za a kashe. Mu duba mu ga abin da ya faru. Mutum yana cikin gidansa kafin magariba, bayan isha yana cikin gidansa, gida neat, an yi shara, an yi turare. Mutanen Maiduguri ma abota turare, an yi turare, an yi lip lip, an kwanta, ko ana shirin a kwanta, an yi shirin bacci. Amma kafin wasu awoyi gida ya zama ba naka ba, an rasa gidan. Mutum ya bar shagonsa ya yi ciniki, ya ajiye kuɗin da ya ciniki, ko ya taho da su gida, subhanallahi, shago ruwa ya mamaye shi, kayan shago sun lalace, ko kuma shago ya tashi daga aiki. Subhanallah, mutum yana da ransa da magriba zuwa isha, yana da ransa zuwa 10, yana da ransa zuwa 11, kafin wani lokaci cikin dare ruwa ya ambaliya da shi ya mutu. Rayuka nawa aka rasa? Mutum yana tare da 'ya'yansa, mace tana tare da mijinta, 'ya'ya suna tare da iyayensu, kafin ka ce kowa ya kama kansa. Halaka wasa ce. Dabba ta fito daga kogo, namun daji sun ɓarke daga zu, subhana rabbi.
'Yan prison duba, subhanallahi, masu laifi an killace su, babu mai gadi, mai gadi ya ta kansa ko ruwa ya tafi da shi. 'Yan prison sun fito. Wannan mu ce ba alert ba ne? Me wannan? Ba dai wani ne ya kawo hari ba, ballantana ce za a rama. Ƙudura ce ta wanda ba a ce masa dan me kai kaza. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah kenan subhanahu wata'ala. Ƙudura ce ta wanda ba a ce masa dan me, ba a tambayarsa idan yi abu. Bismillah. Na haka ayar da na tuno wadda nake so mu karanta ta tare da ku ita ce ta cikin Suratul Mulk, aya ta 16, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa a amintum man fi sama ay yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur. Allah yake cewa yanzu kun amince cewa wanda yake sama ya kifar da ƙasa da ku, sai kawai ku ganta tana tambal-tambal. Allah subhanahu wata'ala yana gargaɗin masaɓa. A amintum man fi sama ay yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur. Allah yana tambayar cewa yanzu kun amince cewa wanda yake sama, wa yake sama? Allah subhanahu wata'ala ya kifar da ƙasa da ku, sai kawai ku ganta tana tambal-tambal. Dama shi ya riƙe ta. Wannan da abin da muke yi na ganin dama akan ƙasarsa, shi ya riƙe ta. Wallahi la'azim, afuwarsa ce da gafararsa da lutufinsa da kuma jinkirinsa ga waɗanda suke da rabo su tuba, waɗanda kuma ba su da rabo su je su tarar da tsiya wacce ba a lissafinta. Allah kai mana tsari da ita. A amintum man fis sama ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Haka Allah ya ce da masu sabo, ya ce am amintum man fis sama ay yursila alaikum khasiban. Ya kuma cewa ko kuma kun amince cewa wanda yake sama ya aiko muku da guguwa, guguwa fa, guguwa mai tsakonkwani. Komai zai iya Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da na tuna, na dinga maimaita wannan abin a raina. Nace hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Idan da za mu yi aiki da waɗannan abubuwa, wannan abin da ya faru ba wai magana ba, su daban, mu dube su ta ɓangaren 'yan uwanmu ne, mu ji tausayin su, mu taimake su da addu'a, kada mu manta su a addu'o'inmu. Sannan bayan wannan abin da muke da shi mu taimaka musu da shi. Subhanallahi, mutumin da yake da gida ya yi girki ya komai a rana, ya ci daɗinsa ya komai, subhanallah, ko ɗazu abin da nake ana jefa musu biredi ta saman mota. Wannan abin da za mu karanta hankalin mu ya aiki shi ne. Na farko mu sani mulki a hannun Allah yake, saboda haka kowa kiyaye kansa. Na biyu mu sani ƙudura kafatan ɗinta iko na Allah ne, billahi al'azim. Saboda haka wani ya zo ya maganin wannan abin ko ya hana, ai sai da Allah ya ji tausayi ya janye abu. Na uku mu sani Allah subhanahu wa ta'ala duk wani abu da ɗan adam ya gani a hannunsa ba nasa ba ne, mulkin Allah ne. Yanzu duba, masu gidaje guda nawa ne suka rasa, masu dukiya nawa ne suka rasa, dabbobi nawa aka rasa, amfanin gona an rasa, komai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abinsa. Sannan bayan wannan abin da za mu sani cewa wallahi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ƙaruwar abu, ma'ana abu ya zama final, abu ya zo the end, wallahi al'azimu cikin sakan zai zama. Yan subhanallahi, waɗanda suka rasa rayukansu duba ɗan taƙi kaɗan suna cikin harkokinsu, an wuce wannan tasu ta gama, sai labari. Waɗanda kuma a yanzu za su bar garin Maiduguri, wasu ba za su kuma komawa ba, wasu ba mamaki har abada. Lokacin da aka yi fitinar Boko Haram, waɗanda suka tafi har yau wasu ba su dawo ba, daga ciki wasu ba su dawo ba, wasu shi kenan an yanke musu zaman. Gari ne na iyayensu da kakanninsu, amma an yanke zaman. Wannan shine kudura ta Allah subhanahu wataala. Shi ya kamata hankali kullum ya dinga hange akan cewar mutum fa bai da iko, Allah ne mai iko. Mutum bai da mulki, Allah ne mai mulki.
Mutum bai iya mallakar komai ba, Allah subhanahu wataala komai nasa ne, shi yake arawa. Naka kada mutum ya ɗagawa, kada mutum ya wa Allah taurin kai, kada mutum ya zama source na saɓan Allah. Shine abin da yanzu yawan yawan mutane suka zama. Su wata cibiya ce ma, su wani tushe ne ma wasu mutane aka suka zama na saɓawa Allah subhanahu wataala. Abin da yake ba da tsoro shine yanzu subhanallahi mafi yawan mutane sun mai da kansu kamar wasu duwatsu. Subhanallah, ba ma duwatsu ba. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa. Amma mutane fa yanzu mafi akasarin su hatta wa'azi ba sa fahimta. Sai ka yi mutum magana da yaren da yake ji, ka yi ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, inda za ka tambaye shi bai ya manta abin da ka faɗa, saboda abin baya ransa. Amma da harka ce ta duniya, da harka ce ta shetanci, da harka ce ta wani abu da zai ƙaru wanda yake ganin duniyar da ya amincewa zai kyautata duniyarsa, to da zai fahimta ko da wani yare kai masa. Ko da yaren da bai taɓa ji ba ne idan kai masa bebantaka zai gane kamar yadda bebe yake iya gane maganar hannu. To yanzu ayyukan da za mu yi da hankulan mu ƴan uwa mu fahimci wannan. Ina kuma ga ranan da aka busa ƙaho, muka furfuto daga kaburburanmu, ƙaho na biyu, muka furfuto daga kaburburanmu, ba da yawan da mutum ya sani. Abinda mahaliccin yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ranar babu sani ba sabo, kuma mutum bai san inda zai je ba sai yanda aka yi da shi. To yanzu a ce idan da busa ƙaho aka yi, subhana rabbi, a wannan abin da ya faru da yaya za a yi? Daka kowa yi wa kansa faɗa, kowa yi wa kansa faɗa, kowa ya gyara zaman kansa. Wallahi al'azim wannan alat ne, wannan ya isa musiba, ta isa, ta isa. Ɗazu wata 'yan Maiduguri muke magana da ita, ta ce gawa gawa hatta makabarta ta wanke, ruwan nan ya wanke ta. Gawa yana tana tafiya cikin ruwa, fa subhana rabbi. Babu wannan tarihin, ba karanta babu ba, wannan abin bai taɓa faruwa ba. To mu duba mu ga iko ne na Allah subhanahu wata'ala a cikin ba adadi ko ƙwayar zarra wannan bai kai ba, wallahi ko ƙwayar zarra. Da haka abin da mutum zai wa kansa gata shine ya kyautata alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala, ya ji tsoronsa, ya bibiyi shari'ar da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo, ya bi ta sau da ƙafa. Shine maganin rayuwar nan, shine maganin kuma lahira. Malamai suke cewa mutuwa ba ta da wani magani face jin tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala shine magani na mutuwa. Amma in dai mutum zai ce yana da wani abu ko kuma kawai zai dinga kautar da tunanin a cikin zuciyarsa, yana tunanin cewar abin ya san kamar irin yana kamar probability ne, ya san abin zai zo, to amma kuma he's not too sure, bai san irin kamar probability, wannan kuma abu zai zo masa, kuma idan ya zo masa zai riske shi ba imani. Saboda duk mutum mai shakku game da lahira, duk mutum mai shakku game da abin da ya shafi lahira ko wani abin da ya shafi shari'ar Allah, abin da ya shafi Allah, abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to matsayinsa ba shi da imani. Hattara dai yan uwa, hattara dai mu aiki da hankulanmu, mu duba subhanallahi, mu shiga social media mu ga abin da ya faru a Maiduguri, mu yi tunani, mu zurfafa tunani, sannan mu zo mu kyautata alaƙarmu da mahaliccinmu, mu yi musu addu'a, mu yi musu fatan alkhairi. Waɗanda suka mutu Allah subhanahu ta'ala kai musu rahama, Allah ka sa su mutu da imani, Allah ka yafe musu. Waɗanda suka yi hasarar dukiyoyinsu, Allah kai ne Ar-Raziq Ar-Razzaq, Allah ka arzurta su ta inda ba sa zato ba sa tsammani, Allah ka ba su halal. Waɗanda kusakuransu ya janyo musu fushin Allah, Ubangiji Allah ka ganar da su, ka shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ka sa mu akan hanyar kama daidaiciya, Allah ka yafi mana, ka da mana da alkhairanka daban-daban ya Allah. Alkhairai a wurin Allah suna nan wallahi. Mu duba mu ga yanzu rayuwarmu yadda alkhairan Allah suke ta janye mana, suke ta janye mana. Menene laifuka ne? Ni'imomi suke ta baya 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 baya, zalunci yayi yawa, Bima kasabat aidina, wallahi abubuwan da muke aikatawa ne. Ya zama da cewar yanzu mutum ba takamarsa kuɗi ba, baƙin ciki ma ya ishe shi. Saboda duk kuɗinsa da suwa zai mu'amala da azzalumai. Kana farin ciki ka ɗibi kuɗi za ka je kai siyayya, to azzalumai kuma sai sun ƙona maka rai, wannan siyayya da kai ba za ka ji daɗinta ba. Ka sai abu saboda kana so ka samu ɗanɗanon bakinka, abin ga tsada kuma an rage mishi quantity, an rage mishi quality. Haka rayuwar ta zama. Allah yana kallo, billahi azim, duk masu wannan abin su shirya. Wallahi su shirya, Allah yana nan. Wannan ayar da ya alatin ɗinmu da ita, wallahi in mutum bai hankali ba, Allah shi hikimominsa daban-daban ne, shi ba abu iri ɗaya yake yi ba, ba abu ɗaya yake yi ba. Allah subhanahu wataala hikimar kenan, ai al-hakim al-alim, ya san abin da zai yi, abin da ya a can daban, abin da ya a nan daban, komai mulkinsa ne. Haka fatan Allah subhanahu wataala ya bunƙasa imani, ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ya taimake mu duk abin da za mu yi saboda shi, muna masu koyi da manzansa sallallahu alaihi wasallam, shine mafita ƴan uwa. Allah ya taimake mu, Allah ya tsirar da mu fushinsa, Allah ya tsirar da mu fushinsa, Allah ya tsirar da mu fushinsa. Allah ya yafi mana, Allah ya yafi mana, Allah ya yafi mana. Allah ya taimake mu yadda za mu iya rayuwa daidai a cikin wannan rayuwa. Allah ya ba mu haƙuri akan yi masa biyayya, Allah ya ba mu haƙuri akan kaucewa saɓa masa, Allah ya ba mu haƙuri akan ƙaddarorinsa masu ƙona rai mu'ulima. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri akan mu'amalar mu da bayi. Wannan addu'o'in shi za mu dinga yi. In ba haka ba mutum ba zai iya komai ba yanzu. Fitinar ta isa, ta isa, subhanallah. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.